Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 10 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tun ina zaune ya sai da na kai ga gicciyawa ba tare da na kawo komai a raina ba. Na zauna zaman jiranta. Tunda mijinta ne ya dawo, na san dole ta tsaya sai ta gama da shi sannan ta dawo ta tawa. To kuma ina nan zaune sai na ƙawarta ta shigo. Hakan ya sa na ƙara gyara zama domin na san dole ita ma sai ta bata lokacinta. Ganin lokacin sallah azahar ya sa na miƙe na je na ɗauro alwala. Na zo na gabatar da sallah. Ina zaune ina addu'a suka shigo tare da ƙawarta ta. Gaishe su na ƙara yi tare da baza kunne na ina jira in ji ta ce na tashi mu tafi. Sai dai ganin mun sun samu guri sun zauna ya sa na ji wani abu ya ɗan ɗarsa zuciyata. Bahiyya, ɗagowa ne na kalli maman Khadija na ce na'am. Tun ɗazu ina ciki da baban Ahmad, banki na ya ƙi fitar da wannan kuɗin mai yawa. Na yi ta gwadawa ya ƙi bayar da haɗin kai, shi yasa kika ga na jima ban fito ba. Amma alhamdulillahi ga ƙawata nan Hanifa. Insha Allahu za ku tafi tare da ita, za ta biya kuɗin. Babu wata matsala. Rusuna na yi ina ta gode musu, wanda har sai da maman Khadija ta ji tausayi na. A hankali ta ce, Bahiyya, ba buƙatar duk wannan. Please, fatan mu dai shine Allah ya bata lafiya. Sai kuma ta murmushi ta ce, Bahiyya, kin san ɗan adam da kuɗi. Tunda kuɗin nan yake fita daga banki na, na ji zazzaɓi ya zo ya kama ni lokaci guda. Bana jin daɗin jikina a yanzu, ba zan iya tafiya ba, saboda haka ki ce ina gaida mamanmu, kin ji ko? Allah ya sa a yi aikin cikin nasara, tashi ku je. Duk da cewa ban san abin da ke faruwa ba, wani irin abu na ji mai sanyi ya mamaye zuciyata. Da gudu na je na ƙanƙame maman Khadija ina ta rusa kuka tare da sakin sambatin da ni kaina ban san me nake cewa ba. Daga haka muka tashi muka tafi a motar wadda aka kira da Hanifa. Har muka isa asibiti, ni da ita babu wanda ya magana. Kowa da irin abin da yake sakawa a cikin ransa. Bayan mun isa bakin asibitin, na miƙa hannu da nufin buɗe motar. Ta ce, dakata, akwai magana da nake so na yi da ke. Kafe ta ne da idanuwa na tamkar zan karanto wani abu daga allon fuskarta. Daina kallo na haka da waɗannan idanuwan naki. Jin ta furta haka gare ni yasa ni saurin saukar da idanuwa na ƙasa. Da sauri kamar yadda ta umarce ni. A can cikin raina kuma sai na ji wani irin domin kalmar ta yi min kama da ta muzantawa. Duk da cewa ban san abin da yake ranta ba. Mun jima shiru kafin ta iya buɗe bakinta tamkar wadda aka tilastawa akan dole ta yi min magana. Ta ce, zan biya kuɗin aikin mahaifiyarku kamar yadda Rasi ta yi miki alƙawari. But sai dai ina da wata 'yar ƙaramar buƙata zuwa gare ki. Idan kin amince shi kenan zan biya. Ko da sun kai miliyan 100 ne ba tare da ɓata lokaci ba. Ban tsaya nauyin baki ba, kaina na ƙasa tunda ta ce ba ta son kallo, na ce zan yi koma mene kike buƙata. Muddin za ki biya kuɗin aikin mahaifiyata, ita kaɗai ta rage min a duniya, sai ƙanwata. Gyaɗa kai ta ce, ba wani abu ba ne mai wahala. Kawai dai za ki taya ni rainon ciki ne zuwa wata 9. Daga zarar ya fito duniya sai ki yi tafiyarki, aikinki ya ƙare. Cikin azama na tare numfashinta na ce, na amince in dan ɗan wannan aikin ne. Tabbas na amince. Murmushi ta yi wanda sai da na jiyo sautinsa na ce, ta ce ki dai ƙara tunani, ki je kuma ki yi shawara, na baki daga nan zuwa jibi. Hawayen da suka zubo min na goge su. To da wa zan yi shawara? Girgiza kai na fara yi ina magiya na ce, don Allah Hajiya ki taimaka min. In dai akan mahaifiyata ne babu wani tunanin da zan tsaya yi. Duk da yanzu cewa an ɗora ta akan magani, likita ya gaya min cewar tana cikin haɗari. Aikin nan da wuri shine maslaha. Bana son rasa mahaifiyata, don Allah ki ba da kuɗin aikin. Ko aikin da ya fi wannan ne ni na amince miki zan yi matuƙar za ki biya mata kuɗin aikin. Kuma zan yi ta gode miki har in koma ga Allah. Ba zan manta da alherin ki gare ni ba.
Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce, "Shikenan. Gobe da safe zan zo, amma kuma aikin namu ba nan ƙasar za mu zauna ba. Ƙasar waje ne za mu tafi." Daga haka na ji ƙofofin motar sun ce ƙit, alamar cewa sun buɗe. Daga nan na buɗe tare da ƙare mata godiya na sauka cikin tsantsar farin ciki na shige cikin asibitin. Ina shiga na cimma malama ta kawo abinci kamar kullum. Dama bayan ta taso daga makaranta, idan mai aikin ta gama girki sai ta shirya ta wuto asibiti tare da abincin. Spoon ne riƙe a hannun Naira tana ba wa mama da ke jingine jikin fulo abinci. A hankali tana mai ƙure ta da kallo. Jin sallama ta yasa duk suka jiyo. Naira da malama suna rigirgen tambaya ta ina na shige ne yinin yau, domin ban faɗa musu inda zan je ba. Da sauri na je na karɓi spoon daga hannun Naira na ce, "Ba ni spoon ɗin, Naira. Duk yinin yau ban hidimta mata da komai ba. Ba ni ko wannan ladan na samu." A hankali na shiga bata abincin tana mai kafe ni da ido, wanda na san ko bata furta ba ita ma tambaya ta take daga ina nake. Kau da kanta ta yi, shi ya bani tabbacin cewa abincin ya ishe ta. Dama ba wani abincin kirki take ci ba. Ruwa na bata, sannan na tambaye ta ko akwai abin da take buƙata. Girgiza kanta ta yi alamun ba komai. Sannan na miƙe na tattara kayan na dawo. Gajen haƙuri ne ya sa malama sake jefo min tambayar daga ina nake. Zaunawa na yi ina mai sakin sassanyen murmushi na kalli malama. Na ce, "Malama, kin san daga ina nake kuwa?" Tsira mun na mujiyarta ta yi tare da girgiza kanta alamar a'a. Na ce, "Gidan maman Khadija na je." Cike da mamaki ta ce, "Gidan maman Khadija Bahiya, kina nufin gidan Hajiya Rasi'a?" Gyaɗa kaina ne na ce, "I malama, wallahi ko da na ba asibitin nan ɗazu ban san ina na nufa ba. Sai daga baya tunanin gidanta ya ɗarsa a cikin zuciyata. Nan na faɗa musu dukkan abin da ya faru. Da kuma wadda muka zo tare da nufin gobe za ta zo ta biya kuɗin aikin. Kabbara Naira ta ɗauka tare da zuwa ta kankame ta saki wani kukan farin ciki. Tana ta maimaita alhamdulillahi. Hakika duk wani tsanani yana tare da sauƙi, Anti Bahiya. Da yardar Allah waɗannan mutane Allah zai saka musu da mafificin alkhairi. A hankali mama ta rintsa idonta, hawaye na sauka daga gefen kuncinta. Bakinta sai motsawa yake tana ta jera kabbara da yabo da nuna godiya a wurin Allah. Malama ita ma rungume ni ta cikin farin ciki ta ce, "Hakika kin cika jajirtacciyar ya mai nagarta, Bahiya. Kin saka kaifin hankali da basira wanda ni kaina tunanin hakan bai zo min ba. Hajiya Rasiya mace ce mai taimako sosai. Gabaki ɗaya Allah ya mantar da ni da tunanin zuwa wurin abokan hulɗarki. Mun gode mata sosai, insha Allahu zan je har gida ne mata godiya." Dariya ce ta subuce mun bayan tunawa da yarjejeniyar mu ni da Hajiya Hanifa. Na kalli malama na ce, "To amma kun san wani abu? Ita wannan Hajiya Hanifa ɗin ta sai da muka yi sharaɗi a tsakaninmu cewa wai zan taya ta renon cikinta. Idan ta haihu sai in dawo gida. Na ce mata ba matsala, wai har da cewa na je ne shawara. Ban san lokacin da na saka mata kuka ba, na ce ba wata shawara, ni na amince. Kawai ta zo ta biya mana kuɗin. Cikin mamaki malama ta ce, "Renon ciki kamar yaya? Ke da ba mijinta ba, ta ya za ki taya ta renon ciki? Kuma na san dai tana da masu aiki birjik, duk ba su ishe ta ba sai ke?" A wauta irin ta ban kawo komai a raina ba na ce, "Malama, kin san halin masu kuɗin nan, shegen son jikin tsiya ne da su. Kuma mijin dole ya fita wurin sabgoginsa na yau da kullum. To wataƙila ko ruwa ta fi so a bata a baki. Ni kuma ba ruwa ba, ko wanka ta ce in mata wallahi tsaf zan iya yi. Ina ruwa na?" Dariya Nuwaira ta fashe da ita ce, "Kai Anti Bahiya, wanka fa." Ni ma dariyar ne na ce, "Wallahi Naira da gaske nake. Ko wanka ta ce in riƙa mata zan yi, matuƙar buƙatar ta za ta biya. Biyan buƙata ai ya fi dogon buri. Su masu kuɗin nan kawai idan tsabar jin daɗi ya musu yawa haukacewa ma suke, har a rasa me ma za a yi da kuɗi." Murmushi malama ta ce, "Abu ɗaya muke fata, Allah ya sa ya aikin nan cikin nasara. Ya tashi kafaɗinta." Duk muka amsa da amin. Bayan fitowa ta daga mota, wani farin ciki ne ya lulluɓe ta domin ba ƙaramar sa'a ta taka ba. Ainihin dalilin zuwanta gidan Rasiya shine bayan fitowarta daga asibitin Nicholas Direct office ɗin Faruk ta wuce cike da farin ciki. Ta same shi ta shaida masa yadda suka yi. Nan fa suka hau daru, ya ce shi san bai yarda a ce Kiristan ce za ta ɗaukar masa cikin ɗansa ba. Ai addininmu ya faɗa mana cewa tun a ciki yaro yake fara koyon abubuwa kafin ya fito duniya, kuma yakan ɗauko halayya da ɗabi'u. Saboda haka ba zai yi farin ciki ba a ce wai ɗansa zai fito daga tsatson da ba addininsu ɗaya ba. Matuƙar tana so ya amince, to ba zai yarda a yi dashen ɗansa a mahaifar Agnes ba, sai dai a fasa. Bala'i suka yi sosai da shi, ƙarshe cikin fushi ta baro ofis ɗin. Direct ta nufi gidan aminiyarta Rasiya don ta koka mata matsalarta, sannan ta nemi shawararta akan ina ya kamata a samu wadda za a yi wannan aikin da ita. Kwatsam cikin sa'a sai gashi ta yi katari da wannan tankwaɓarwar tsakanin Rasi da mijinta. Cikin ƙwarewa da iya kanta ta jefi tsuntsu da dutse, ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta san idan ta faɗa wa Rasi manufarta akan Bahiya, a yanda ta ga tana ƙaunar yarinyar nan, ba za ta amince ba. Amma cikin ruwan sanyi buƙatar ta za ta biya. Addu'a take a cikin ranta Allah ya tabbatar da tafiyarsa a goben. Shikenan ita ma hankalinta sai ya kwanta. Bayan ta gama nazare-nazarenta, ta umarci direbanta akan ya nufi hanyar gida. Tana shiga cikin sa'a kuwa ta ci karo da Faruk ɗin ya dawo daga masallaci. Har ɗaki ta same shi bayan ya fito daga wanka, ta murmushi tana barka da zuwa. Shi ma murmushin ya mayar mata ya ce, "Na gode Hanifa. Ina kika je ne? Na je har ofis ɗinki ba kya nan." Murmushi ce ta ce, "Ina da wani sauran hutu ne bayan na san cewa ban cika maka muradinka ba. Na je neman matar kamar yadda ka buƙata." Rasa idonsa ya tare da girgiza kai ya ce, "Hanifa, Hanifa, ni fa wannan abun naki yana bani mamaki. Ni fa abun nan ma fa ya fara fita daga kaina." Cikin shagwaɓewa ta ce, "Amma ka sani tuni na samu matar musulma ce mai addini kamar yadda ka buƙata. Don Allah ka karɓi abun nan da zuciya ɗaya please." Kafaɗarsa ya ɗage tare da ware hannayensa alamun shi kenan. Rungume shi tai tana narke masa. Shi kuma dama can in dai Hanifa za ta biye sa, so ya fi ƙaunar wannan rayuwar. Soyayya, rayuwar soyayya fiye da komai a duniya yana so. Duk sansa da abinci haka suka lalace suna ta abu ɗaya. Hira muka sha sosai muna ta tsara yadda za mu yi da likita, kamar yadda ya faɗa mana cewa da zarar an samu kuɗin zai shige mana gaba. A shirya yi mata aiki. Mama jefi-jefi takan sako bakinta kaɗan. Gabaki ɗaya da ta kalle mu ka san cewa cikin kashi 70 kashi 30 na daga cikin damuwar mu. Shine ya tafi, shine ya sa mata wannan ciwon. Sai da aka gama sallar isha'i mijin malama ya zo ya gaida mama. Malama ta faɗa mishi abin da ake ciki. Ya nuna farin cikinsa sosai mana addu'a, sannan suka fita zuwa gida. A bakin gate ɗin asibitin na tsaya na ce, "Malama, dama akwai maganar da nake so in sanar miki." Tsayawa ta yi, shi kuma Uncle Idris ya gaba wurin mashin ɗinsa ya tsaya jiran mu. Kallonta na yi tare da maraice murya. Na riƙe hannunta na ce, "Malama, akwai abin da na ɓoye ban faɗa muku ba. Matar ta ce ba a ƙasar nan za ta yi renon cikin ba, kuma dole in amince in tafi tare da ita. To na san idan na faɗa kai tsaye hankalin mama na iya tashi. Ni kuma ba na son abin da zai ɗaga mata hankali a halin yanzu." Jinjina kai malama ta yi alamun abun babba ne. Ta ce, "Dole kuma sai tare da ke Bahiya? Anya zan yarda da wannan matar kuwa?" Cikin magiya na ce, "Malama, don Allah kada ki ce a'a. Wallahi na yi imani ba za ta cutar da ni ba. Gobe fa da kanta ta ce za ta zo nan. Kuma na faɗa miki babba aminiyar maman Khadija ce. Idan har ba ta kirki ba ce, maman Khadija ba za ta haɗa ni da ita ba. Malama, wannan hanyar ita kaɗai ce hanyar da zan iya ceto rayuwar mahaifiyata. Ba zan iya bari wannan damar ta wuce ni ba. Domin idan mama ta mutu, wallahi ni kaina rayuwata ta zo ƙarshe. Kawai abin da nake so da ke shine ki taya ni da addu'a, kuma ki kula min da mamata da ƙanwata. Shekara kamar kwana ce take, cikin ikon Allah za ki ga shekara ta zagayo. Insha Allahu kuma za ku same ni mai kiyayewa." To masu sauraron mu, a nan zan dakata sai ku.